Ta makaranta wacce ta kafa hukuma duka suna ɗaga mutane ƙafa a ilimi, to amma aka ce wannan islamiyya ga gurin ta daban na ta ne nata ne na gashin kanta dindindin, to kowa zai fi jin daɗi, zai alfahari da wannan. To akwai mutanen da muke taunawa da su mu ga wurin da za a samo mata wannan muhalli nata kuma a wannan abin Allah ya yarda. Saboda haka wannan shi ne abin da zan yi bayani. Kuma iyayen waɗannan yara muna sa farin ciki da murna. Waɗannan ɗalibai su kuma kada ka ɗauka cewar na sauke Alƙur'ani shi ke nan ni na gama. Abin da ake buƙata ka ɗora. Duk wanda ake so a ce ya zama farfesa, to malami yake zama. Kana yin karatu, kana ƙara karatu, kana koyarwa, haka ƙwaƙwalwarka take buɗewa, haka kai ma dai gaba. A yanda ka sauke Alƙur'ani, to ka ga ɗan damar neman ilimin Alƙur'ani. Za ka san yadda karatun ka zai da sauke ka tafsirinsa, sannan ka shiga littattafai, haka kai wanda ake cewa shek. In ka kai shek, to alhamdulillah ana ganin Allah ta ke nufi. A yanzu ma alhamdulillah muna maka addu'a Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya sa baɗi ya haka mu dawo a ce waɗanda suka saukan nan gaba ɗaya ɗayansu a cikin hadda Alƙur'ani suka mun ga wannan biki a wannan rana irin wannan to. Kuma Allah ya sa da kamar yadda na faɗa, waɗannan mutane da muke magana da su su ne waɗanda suke tasarrufi da al'amari na ƙasa. In Allah ya sa da muna addu'a, in Allah ya sa an yi lafiya wannan makaranta, wurin da zai zama shi ne na gwamnati na dindindin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. At-takbir. A jawabi kenan daga uban tare, uban makaranta da gari, a inda ya nuna mana cewa insha Allah a cikin baiwa da nauyi da ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa, zai yi iyayensa, zai yi iyayensa, zai yi iya ƙoƙarinsa wajen, ko in ce ya ma fara wajen samarwa da makaranta a wajen manyan mutane waɗanda suke manyan ƙasa, wanda wannan makaranta kamar yadda muka sani, wallahi ba sai mun faɗa ba, tana buƙatar muhalli nata na kanta. Wannan tunani ne na manya, tunani ne mai kyau, tunani ne wanda an hangi ne makarantar take buƙata, an hangi ne matsalar makarantar, wanda duk wanda ya je ya ga yanayin yadda ake karatu a makarantar ya san cewa ana ƙoƙari, amma babu abin wanda makarantar take buƙata irin a ce ainihin tana da standard ainihin accommodation nata, bi ma'ana tana da wajen zama nata da kanta. Allah ya cika maka wannan niyya taka, ya cika maka wannan buri naka, ya kuma tabbatar mana, ya nuna mana ranar da zamu ne mu ce ga makaranta an gina ainihin a wannan gari namu mai albarka. Allah ya saka da alkhairi. To, saura magana kalanda, kamar yadda aka sani, da Allah dan annabi, iyayenmu mata, iyayenmu maza, ɗan uwanmu, ƙofa a buɗe take. Mun buɗe ƙofa, idan akwai wanda yake gani zai fanshi wannan kalanda, to kai ma ga kalanda nan akwai ta available, na in kana buƙata ainihin don kimantawa da birantawa da kuma ainihin nuna daraja ga Alƙur'ani mai girma. Kowa ƙofa buɗe take idan yana da ainihin buƙatar fansar wannan kalanda, ga ta nan insha Allah ainihin a wajen malamai, ga mai buƙata sai ya zo ya yi magana, sai a bashi a kwafinsa. Sannan kuma makaranta ƙofa a buɗe take ga wanda yake ganin zai ba da wata gudunmawa kowace iri ce, musamman maganar da ainihin mai girma dagaci yayi cewa ainihin sama da makaranta waje na zama da kuma to, akwai wani yabar bado, shi ma ya zo ya sai wannan kalanda ₦1,000. Shi ya sa muka ce ba kaɗan ba yawa, ba abu ne na abun nan ba, ni wanda yake buƙata ga ta dai. Muna godiya, manyan baƙin mu, Allah ya da ku gida lafiya. Abu na gaba,
A cikin dawalinmu, a cikin jadawalinmu shine a ba ki ma yi jawabin da ma ya tafi. Ok, ya yi kawai shi ke. An gama siyan ka. Kalanda dai tana nan. Eh, duk mai siya da mu. Ga kalanda nan dai tana zagayawa, duk mai siya yau gwara mu fito a mutum ko? Yawwa, duk mai siya ga ta nan ₦1,000, daga kan 1,000 zuwa naira miliyan 10 zuwa biliyan 1 insha Allah ga ta nan, da wanda zai ba da a naira, da wanda zai bayar a dala, da wanda zai bayar a riyal, da wanda zai tura ta account, da wanda zai ba da cash, ga su nan dai insha Allah ga ta nan available, mun fara ainihin zagayawa da ita ga duk mai buƙata. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To alhamdulillah, ga Malam Umar Baba ma shi ma sai tasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To muna ma ɗaliban makaranta Allah ya sanya alheri, Allah ya sa kuma an yi ta tsoron Allah, Allah ya kawo hadda kuma a yi tartilan. Ni ma na kawo gudunmawa ta, na zo na siya kalanda ₦1,000.
Allahu akbar. To kun ga fa, ni fa kun gani ya siya 1,000. Wallahi bai sai mun an taɓa kuɗi. To amma alhamdulillah, duk wanda suka siya ɗin nan muna da tabbas za su ba da kuɗin nan. Kuma alhamdulillah, amma dai na fara taɓa su da ₦1,000. Na taɓa ta da albarka. Malam, taɓa ta da albarka kai ma. Yawwa. To yanzu insha Allah akwai kasida ainihin da aka gabatar da makaranta wanda za mu kirawo yanda za su gabatar da wannan kasida ta wannan makaranta wacce take nuna cewa murna ce ga wannan sauka da ake ta Alƙur'ani mai girma a wannan makaranta. Bismillah. Wanda za mu ji wannan kasida daga bakin Malam Awaisu Lawan, wanda yake ɗaya ne daga cikin hadimai kuma masu ba da gudunmawa a wannan makaranta. In ka shirya malam, bismillah, ko ya shirya ya ji wani irin basira da kuma baiwa Allah ya baka wacce ka fara a wannan makaranta mai albarka, a inda muna ba mutane a wuri insha Allah wannan taro ya kusa zuwa ƙarshe. Bismillah.
Salatu ne gurin nabi shugaban bayi, wanda tabbai wa tazili abin koyi. Sanya alai ka sa sahabbansa zuljayi, har batula cikar gada da bayi, dan salatu ka sanya kairan cikin sauka. Da murna na kawa zuciya ta sosai, an yi saukar Qur'ani bishiyar malamai sun shuka hirar arziki sosai, sun karantar da ɗalibai sun ci ribar su maza da mata sun sauka ta. Ɗalibai 'yan sauka suna yin nishaɗi, sun yi murnar saukar su yau za su ɗan zaune ku ƙara hira, kar ku zauna kuna wasa. Isa Qur'ani babu littafi tamkar sa, gashi Allah ya ba ku dama ta saukarsa, sai ku zama masu kula a kan sauke haƙƙinsa, ma'ana ku karantar da duk mai buƙatar sa, wa zai fa inna zai kira za ku amsa. Mai sani ilimi ba za yi wasa ba, kuma ba za a samu ilimi a ɗaki ba, ba zai samu ilimi in ba zai yi biyayya ba. Ilimi baya samuwa sai da ladabba, mun ci riba ladabi biyayya ga malamai. Qur'ani ta yi fice, zannukan ilimi daban-daban duka iya bincike. Ta fice a ta ko'ina ita ke zance, ɗaliban ta kakaf masu bisa da tsafta ce, za ku yi ga malamai da ku shakka. Ɗalibai 'yan sauka kuna ƙara burge ni, na ga kun biyayya ga malamai wayoyi. Hakan ya sa na ji daɗi abin ya caza ni, dole in yi muku addu'a ga ku gane ni, Rabbu Allah ya tsare ku duka sharrin shaitan. Da kun koyo sai ku koma karantarwa, malaman za su fahari ko a rantsuwa. Sun biya muku kuma kuna ƙara koyarwa, zai zama riba ku in kun yi koyarwa, babu matsayin ku zai ƙara tasowa. Jahilci ya jiki, duk karanta hukuncin Ubangiji sun zaye, kar ku saba wa Ubangiji babu kyau kun san ba ta. Ɗalibai 'yan sauka na sanyo a waƙata, Anas Rabilu Balarabe Usman Zare, Ilyaminu Muhammad da Umar Sabir Kyashi, Aisha Kamis har da Aisha Abubakar, Aisha Abubakar Sadiq Aisha Sani, ga Amina Haruna har Nabiyatun na Shu'aibu har da Hafsa da Hafiz, Ikirima Sabi'u da Hauwa Mardati, ga Khadija Sabi'u Maryam Abubakar Sa'id, Maimuna Sulaiman Hindu Sadiya Balarabe, Sadiya Abubakar da Saratu Sa'adu, Shamsiyya Usman har da Sha'awa na
Wannan ba ɗaliban makaranta yake lissafa ba.
Juma har da Safiya Usman, Yusuf da Ummul Khair.
Mutane ne suka yi yawa a gurin. Aiki nake
Kun yi sauka Allah ya sanya alkhairin sa ku ƙara aiki da
Ai so nake su gama.
Na tsara ta kana ɗorawa, ɗalibi ne a Riyadu ba batun ɓoyewa, kuma nai alfahari da malaman duk nawa sun karanta ni na riƙe bani mantawa.
Alhamdulillah, a mun ji ainihin a kasida wacce aka shirya wa makaranta kuma don wannan biki na sauka, wanda Malam Uwaisu ya yi amfani da hikimarsa da basirarsa da baiwar da Allah ya bashi, wanda kuma cikin ikon Allah sai dai mu ce san barka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara fahimta, Allah kuma ya tabbata a mizani. Da Allah dan annabi, ɗan uwanmu mata iyaye, an shigo cikin 'yan sauka, da Allah dan annabi a fita daga cikin 'yan saukan nan. Duk wani wanda zai hoto ya bari idan aka tashi daga sauka sai ki je ko ka je wajen wanda ainihin ka zo dan shi sai kai masa, amma dan Allah a bari tunda ba mu tashi ba, muna da sauran jadawali na wannan taro namu. Da Allah dan annabi a bar wajen nan. Don Allah dan annabi a bar wajen nan. Don Allah a bar wajen nan. Ina haɗawa da Allah amma kamar kurame nake wa magana. Dan Allah dan annaba a fita daga cikin wajen nan. Duk wanda bai fita ba Allah ya sa wayarsa ta lalace yanzu yanzu nan. Duk wanda bai fita ba in Allah ya yarda wayarsa sai ta ci sanso, ta ci sikirin, ta ci komai da komai ma. Kuma akai wajen mai gyara ya ce ta buga.
Yawwa, to don Allah a yi haƙuri. Akwai babban malaminmu wanda ya zo daga ainihin jami'a ta FCE, Dr. Bashir Muhammad Fage.
Za mu haɗu sai mu ƙarasa wannan taro, sai mu je kuma mu sallami ɗan sauka a rufe kuma taro. Ga malam nan ya taso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الخلق أجمعين وعلى آله وأصحابه وذريته وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ‘yan uwana musulmi, ina mai matuƙar murna da farin ciki a bisa wannan taro da Allah ya haɗa mu da shi na sauka Alƙur'ani mai girma mai daraja a yara guda 29, kuma wannan shi ne karo na uku. To wannan abun babban farin ciki ne, kuma abin mu yi alfahari da shi ne. Kuma wannan abu ya zo a lokacin da duk a duniyar musulmi muke buƙatar sa. Duniyar musulmi muna buƙatar wannan. Dole ne yanzu mu tsaya tsayin daka a bisa ilmantar da 'ya'yanmu. Mu sani mu iyaye, babbar shawarar da zan bamu, mu iyaye waɗanda Allah subhanahu wataala ya mana arziki sauka Alƙur'ani, to mu kiyaye wasu abubuwa yanzu a wannan zamani da yake canjawa da zan ba da shawara a kansu. Na farko dai shine wannan ilimi da ake nema. Dole ne na farko mu kiyaye a bisa mu sanarwa da yaranmu waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shawara ta ɗaya kenan. Mu tsaya tsayin daka, mu kimsa wa yaran nan namu san manzon Allah, mu kimsa musu riko da rayuwar manzon Allah, mu gaya musu cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine dan Abdullahi, dan Abdul Muttalibi, dan Hashimu, shine wanda aka haife shi a Maka kuma ya girma a Maka, ya yi hijira zuwa ga Madina, Allah ya karbansa a Madina, shine ya kawo mana Alkur'ani, shine ya kawo canji zuwa ga duniya. Babu wani wanda zai samu rabo a duniya da lahira sai wanda ya bi shi. To mu gina yaranmu akan san manzon Allah. Na biyu kuma, shawara ta biyu, mu tsaya tsayin daka akan su fahimci tauhidi, su san cewar babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzansa ne.
Cewar Allah ke bayarwa, Allah ke hanawa, su tashi su jajirce kan neman arziki. Na uku, mu gaya musu mu'amaloli na addini wanda ya wajaba a kansu, su san hukunce-hukuncen sallah, su kan hukunce-hukuncen azumi, su kan hukunce-hukuncen zakka, su san hukunce-hukuncen aikin hajji. Wannan shi ma wajibi ne. Na huɗu, dole mu goya musu su koya su tashi da sanin mu'amala ta gari, ɗabi'u na gari, su san cewar halaye wato waɗanda suke wajibi su siffanta da su, kamar tsoron Allah, kamar gaskiya, kamar amana, kamar tsayawa tsayin daka akan bin Allah, kamar kaucewa riya, kuma su gane halaye munana wanda ba su da kyau, su kaucewa hasada, su kaucewa gaba, su kaucewa fushi, su kaucewa giba, su kaucewa annamimanci, su kaucewa hasada. Waɗannan muhimmai ne ƙwarai da gaske. To Allah da annabi, bayan an koya wa yaran nan wannan ilimi, mu iyaye mu tsaya tsayin daka, mu ga yanzu inda rayuwa ta canja, canja ma irin wato wani canji na ban mamaki. Shine yaran mu dan Allah mu koya musu sana'a, mu koya musu sana'o'i, ko ba haka ba? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana shekara 12 aka fara koya masa wato sha'ani na kasuwanci. Dan uwan babansa ya tafiya da shi zuwa ga wato siye da sayarwa. Kaga ashe sana'a muhimmiya ce, banda karatun nan da ake yi, to a hada da sana'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kiwon tumaki kamar yadda kuka sani, ana ba shi lada. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya girma ya zamanto mai yada addinin musulunci, mai jihadi, har Allah ya sanya abincinsa a ƙarƙashin kansakali da takobi da ribar yaƙi. Don haka ashe bayan da za a yi a yanzu mu zauna ba sana'a. Mu sani annabawa gaba ɗaya sun riƙe sana'a. Annabi Musa alaihi salamu domin ya kare farjinsa, ya kare abincinsa, aka ɗauke shi wato kwangilan yin kiwo shekara 8 ko shekara 10 yake kiwon tumaki domin ya samu ya ci ya sha, ya kare mutuncinsa kuma ya yi aure. Annabi Nuhu alaihi salamu ya koyi kafinta domin sai da ya iya ƙera jirgi. Annabi Dauda alaihi salamu, Allah sai da ya koyi aikin ƙira. Annabi Dauda maƙeri ne, ya yi ƙira wanda ta nan yake fidda abincinsa, ko ba haka ba? To kaga ashe annabawa gaba ɗaya kakaf daban-daban daban, ba waɗanda ba sa kasuwanci, ba waɗanda ba sa neman abin kansu. Kuma sannan ku sani, fiyayyen sana'a da mutum zai yi shine ya yi ƙoƙari ya iya kasuwanci. Kasuwancin nan yanzu gashi zamani ma ya kawo mu, ko da mutum ya yi digiri ko ya yi masters, kai har PhD, sai mutum ya ta noman aiki ba aiki. To mu tsaya tsayin daka don Allah, bayan karatun nan yaran mutum suna shekara 12, 13, mu kai su kasuwa. Ana cewa wato tis'atu asharu rizqi fi tijara, kashi 90 na arziki yana cikin kasuwanci, kashi 10 kuma yana cikin sauran abubuwa. Kashi 10 yana cikin kiwo. Tis'atu asharu rizqi fi tijara, wato kashi 90 na arziki, inda za a ce arziki kashi 100 ne, kashi 90 yana cikin kasuwanci, kashi 10 yana cikin kiwo. Don haka wasu malamai suke cewar fiyayyen hanyar da mutum zai nemi arziki, ko dai na farko ya iya zira'a, noma. Mu koyi noma malamai, a tsaya a iya noma, a mu noma abincinmu. Na biyu kuma hanyar biyayyen neman arziki shine sana'a. Ana cewa as-sana'atu kanzun la yafna, ita sana'a taska ce da ba ta karewa. Sannan na uku kuma kasuwanci. Noma, sana'a, kasuwanci. Noma, sana'a, kasuwanci, wannan su ne muhimman hanyar neman arziki. Don Allah dan annabi, ba maza ba namiji ba mace, kada mu zauna ba sana'a. Ya ku yanda kuka sauka alƙur'ani, ku saurare ni, ina muku shawara, ku sani cewa wannan karatun Qur'ani da kuka yi mabuɗi ne, mabuɗi ne da za ku fara neman ilimi, domin dukkan ɗaukaka da arziki yana cikin ilimi. An ce Annabi Sulaiman, Allah ya ƙara masa yadda, an ba shi shawara, an ba shi zaɓi, ya zaɓa tsakanin dukiya ko ya zaɓa tsakanin mulki ko ya zaɓa tsakanin ilimi.
Annabi Dauda sai ya ce ya zaɓi ilimi, sai Allah ya haɗa masa da kasuwancin da dukiyar da ilimin duk ya bashi. Don haka idan kana neman arziki, kana neman lahira, wanda yake son ya samu duniya ya samu ilimi, wanda yake son ya samu lahira ya samu ilimi, wanda yake so ya samu duniya da lahira ya rungumi ilimi. Da wannan nake cewa Allah ya muku albarka, wannan makaranta Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa ba abin da kuke nema na duniya da lahira Allah ya bayar. Ana neman a samu fili na dindindin na wannan makaranta. Muna roƙon Allah, albarkacin manzon Allah, albarkacin Alƙur'ani da aka yi, Allah ya sa kafin shekara mai zuwa ma ya baku filin naku, kuma Allah ya gina muku. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bihi al-umur wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnul khawatim wa yustasqal kama bi wajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadin kulli ma'lumin lak. Al-Fatiha. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka.
Alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbata a mizani, Allah Ubangiji ya bada lada. A bayan wannan jawabi da muka saurara, sai abu wanda yake na biyun ƙarshe, wanda daga shi za mu rufe wannan taro da addu'a, shi ne za mu raba kyaututtuka ga ɗalibai a cikin waɗannan 'yan sauka, wanda hazaƙarsu da ƙwazonsu da ƙoƙarinsu da kuma nuna ainihin wata ɗabi'a a makaranta ita ce ta sa za a ba su wannan ainihin kyaututtuka, wanda waɗannan ɗalibai da za a ba ba yana nuna cewar sun fi kowa a cikin waɗannan 'yan sauka ba. Amma dai akwai wanda duk inda ka tara al'umma za ga wani yana ƙoƙari fiye da wani, wani yana ƙoƙari ta ɓangare kaza fiye da wani. To insha Allah za mu kira. To ga Malam Sani Zakariya, wanda shi ne zai rabawa waɗannan ɗalibai kyaututtuka. A cikin waɗannan ɗalibai da za su karɓi wannan kyauta ta Alƙur'ani mai girma, akwai Malam Anas Rabilu, wanda Malam Anas Rabilu a kwanansa wajen yin shimfiɗa da kwashe shimfiɗa ta wannan makaranta mai albarka ita ce ta sa ya cancanta da a bashi wannan girmamawa. Wato wannan abu ne wanda yake abin sha'awa a ce shimfiɗar da za a karanta, shimfiɗar da za a zauna a karanta Alƙur'ani, a faɗi Allah, a faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kai za ka shimfiɗa, in an tashi kai za ka naɗe. Ka duba fa wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, ya ce wasu mutane ba sa taruwa, ba sa haɗuwa su zauna, mala'iku sun kewaye su, kuma an rubuta su a cikin waɗanda suke kusa da Ubangiji, kuma an rubuta su a cikin aljanna. To amma shi ya zaɓi gware ya zo ya dinga shimfiɗawa, yana tashi kuma shimfiɗa, kuma ana karantawa tare da shi. Allah ya tabbatar da wannan lada. Ga shi nan malam Anas ya kawo zuwa karɓar wannan ainihin kyauta tashi. A takabir, a takabir. Bayan Malam Bilyamin, afuwan Malam Anas Rabi'u ya karɓi wannan ainihin kyauta tasa, sai kuma ɗalibi na gaba wanda shi kuma hidimar da yake wa makaranta ta hanyar kula da ɗalibai, duk wani ɗalibi musamman ajujuwa wanda ya kasance musamman na ƙasa yana taimakawa, musamman ni ma shaida ne, yakan zama ya koyar shi ma. Kaga za a iya ce masa mai malaman turanci suke cewa student teacher, bi ma'ana Rabinsa da malami rabinsa ɗalibi, saboda haka shi ma makaranta ta ga ya dace ta girmama shi. Shi ne Malam Binyamin Muhammad, ga shi ne shi ma ya taso don karɓar wannan kyauta ta sa. Malam Binyamin ga shi ya taso cikin girmamawa da ladabi. A takabir, shi ma ya karɓa ya juya zuwa wajen zamansa. Sai kuma ɗaliba ta gaba wacce ita kuma abin sha'awa, abin sha'awa, abin taya murna, wato bayan karanta Alƙur'ani da kai sai ta dinga ƙoƙari. Ƙoƙarin da ta dinga yi shi ne duk abin da ta karanta za ta rubuta shi a cikin takarda. Kaga za a ce ta karanta Ƙur'ani, ta rubuta Alƙur'ani, a takabir. Saboda haka ita ma makaranta ta ga cewa ta dace wajen ƙoƙari da ta yi wajen ƙoƙarin rubuta ayoyin Alƙur'ani mai girma, ita ce Malama Shamsiya Usman. Ita ma ga ta nan ta taso, ta taho wajen karɓar wannan girmamawa tata. Ita ma ta durƙusa ta karɓi wannan Alƙur'ani mai girma. A takabir. To, sai ɗaliba ta gaba wacce ita kuma wato in dai ladabi ne da biyayya da girmamawa ga wannan makaranta da malamanta, kai hatta ɗaliban ma tana ƙoƙari wajen yara ta ba kowa mutuncinsa da kimarsa. Ita ma makaranta ya ga ta dace ta girmama ta, ita ce Malama Maimuna Suleiman. Ke ma ki taso don ki karɓi wannan daraja ta ki da kima. A ga ta nan ita ma ta taso don karɓar wannan sauka ta. A takabir! Wai ko yunwa ake ji ne wannan kabbara? A takabir! To sai ɗaliba ta ƙarshe, ita kuma wannan ɗaliba musu Qur'ani wai sun gama sun iya aka bar su a haka ba. Sai da aka yi musu gwaji, abinda ake kira screening, sai da kowa aka tabbatar aka bi shi. Kuma abin da zai ba ku mamaki, malamin da ya koyar da su ko malaman da suka koyar da su ba su suka yi musu wannan screening ba. Dan ni ina ɗaya daga cikin wanda suka yi musu wannan screening. Sai da na zo ba na ban koyar da su wannan Alƙur'ani, amma na zo na tabbatar cewa shin da gaske ne kin yi wannan karatu ko kuma kawai ya sunan wannan ayar da muke karanta muna makarantar allo, fa zuqu walan nazidakum illa azaba. To sai da muka tabbatar cewa tabbas ba ta karanta, ya karanta, aka buɗe masa wurare daban-daban tun daga izu da ya zuwa wannan a izu na ƙarshe. Shine wa wacce ta yi na ɗaya a cikin wannan screening, ita ce Malama Ummul Khair Yusuf. Ga ta nan ita ma ta taso domin karɓar wannan ainihin babbar kyauta ta ɗaya a wannan karatu na Alƙur'ani ƙira'atan ainihin wa tajwidan tartilan. At-takbir! Dan Allah a ƙara at-takbir. Malam mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar a mizani. Yanzu insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu ji jawabin godiya daga shi kuma sai da tare da addu'a wanda za mu ji ga malami na wannan makaranta, wanda wallahi sai ka yaba masa wajen irin ƙoƙarin da yake yi. Ya hana kansa zama, ya hana kansa wani nishaɗi na rayuwa, yana barin abin da yake so na zuciyarsa ya taho. Wallahi abin da kika so ka yaba wa Malam Aliyu irin ƙoƙarin da yake ga wannan ɗalibai da makaranta. Abin da zai baka mamaki, wallahi za ka ga shi kaɗai yana gama da wannan ajin zai tafi wannan ajin, yana gamawa da wannan ajin zai tafi wannan ajin. Abin tausayi, amma wani zubin kuma ba abin tausayi ba ne ba. In ka tuno gwaggwaɓar ladar da rahama da ya sa wa kansa, ya zaɓa wa kansa, wanda wallahi wannan.
Da wannan laya da za a haska mana shi, wallahi mu ma da mun zo mun shiga sirrin irin waɗanda suke irin wannan ƙoƙari domin ba da ilimin Alƙur'ani mai girma. To za mu ji jawabi na godiya daga bakin Malam Aminu, ainihin shugaban wannan makaranta. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على ذي العقل الحكيم والمنطق السليم سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد, bayan haka, malata wannan taro namu mai albarka, taron Alƙur'ani, ina mai sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Allah muna godiya a gare ka ya kamu wannan rana mai albarka wadda muke ta jira ta zo kuma ta zo. Allah mun gode ba. Duk wanda ya zo wannan wurin taron namu, Allah ka mai shi gida lafiya saboda manzon Allah. Wannan unguwa Allah ka saka da irin wannan da alkhairi saboda manzon Allah. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci saboda manzon Allah. Sannan abu na ƙarshe zan kira ga iyaye shine, musamman iyayen ɗalibai maza da mata, shine wajibi ne a dinga bibiyar karatun ɗalibi idan ya dawo gida. Da yawa iyaye ba sa tuntuɓar karatun ɗalibansu idan sun dawo gida, 'ya'yansu sai su ce babu ruwansu. Wannan haƙƙin malami ne, kuma wannan kuskure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa a cikin hadisin Muslim, yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa mai kiwo ne kuma sai an tambaye shi akan kiwon da Allah ya bashi. Ke mahaifiya mai kiwo ce akan danki, wajibi ne ki ba danki tarbiyya ta addinin Musulunci. Da yawa iyaye muna yin sakaci, ba ma damuwa da karatun yayanmu na Alƙur'ani, mun fi damuwa da karatun bokon yayanmu, kuma wannan kuskure ne babba. Ya kamata mu ba addinin muhimmanci. Allah taimake mu, Allah ka shige mana gaba, Allah ka zama gatan mu, Allah ka gina mana wannan makaranta tamu, Allah ka gina mana wannan makaranta tamu saboda manzon Allah. Kuma sannan akwai abin da ya ce Malam Yusuf ne magana cewa Allah ka ba makaranta fili. To Allah ba makaranta fili fa. Muna da filin da Allah ya bamu, wani gida ne ginanne kusan shekara 5 da ba filin, sai ya faɗi gidan, yanzu filin ya zama kango. Fili ne muke tal, muke neman Allah ka gina mana filin saboda manzon Allah. Dama wannan makaranta ta aro ce aka ba mu aro, muke cin arziki a wannan makaranta da kayan gwamnati ne. Wata za a yi mace wannan guri haka, idan mun tashi muna da inda za mu koma kenan. To Allah ka gina mana saboda tsarkin ruhin manzon Allah. Allah ka shige mana gaba, Allah ka zama gatan mu saboda manzon Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. At-takbir, Allahu akbar. To, jawabin godiya.
Eh, akwai bidiyo, akwai
Ya 'yan sauka wai.
Kai, aka shiga. Wata wanda ya shiga. Iyayen sauka ne kawai za su shiga. Sai iyayensu.
Sai ba ɗan sauka bane ba wanda zai shiga.
Ya 'yan sauka ne.
Wani washe baki.
Wani ga duk gunta.
Yunwa, yunwa. Yawwa, shi ne. Akwai abinci a cikin yunwa. Wannan na gane bayan gaba ce ba, yunwa ce wallahi.
Wallahi ba ya isa. Ya isa. Alhaji, Alhaji, a rufe.
Rufe, rufe, rufe. Fito, fito.
La ila mu kaka zo ko mun kai.
Assalamu alaikum. Wannan sauka da aka yi ta wa'annan ɗalibai, Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikinta. Abin da suka samu Allah ya sa ma albarka, Ubangiji Allah ya sa su yi amfani da shi, Allah ya sa na tsoron Allah ne. Su kuma iyaye da suka yi hidima a cikin wannan sauka, Ubangiji Allah ya ƙara buɗa musu, ya yauƙaƙa arzikinsu. Ɗaliban nan Alƙur'ani da suka samu, Ubangiji Allah ya sa ya zame musu alheri. Ubangiji Allah ya ba su ikon su yi amfani da abin da suka karanta a cikin wannan Alƙur'ani. Ubangiji 'yan baya da ba su yi ba, Allah ka kawo lokacin yin su saboda manzon Allah. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, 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 la ilaha illallah, Allah.